Dankon soyayya kuma tsakaninsu.
Amin.
Annabi Muhammad ya ce khairukum khairukum li ahli. Wanda ya fi ku mutunci, ya fi ku daraja, shine wanda ya fi mutunta iyalansa, wanda ya fi ma iyalansa alkhairi, wanda iyalansa ke jin dadinsa. Allah subhanahu wa ta'ala na ba mu labari, ya ce muna wa'ashiruhunna bil ma'ruf, wa'ashiruhunna bil ma'ruf. Al mukhalata wal musabaha wal musahaba, a zauna da su bil ma'ruf, da nagarta, a rarrashi mata, mata su ji daɗi. Mata sarakai ne wurin maza.
Sise.
Ka shagwabe ta, ka bar ta ji daɗi. Maluma suka ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, magana mai daɗi, mu'amala mai daɗi, ka gyara kanka ma ka bata.
Dole.
Ta yi fushi ka rarrashe ta, ta bata rai ka bata hankuri, ka ce sarauniya Allah kiyaye ki, ai ke baki laifi, laifinki nawa ne, nawa ma nawa ne.
Sam. Allahu Akbar. Sise.
Ya kamata ka iya rarrashin na mace, maganan ka na da daɗi. Eh, ba ita kurun ake son ta maka mai daɗi ba, ta maka mai daɗi, kai ma ka mata mai daɗi. Walahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Yadda ake son ta rarrashe ka, ta maka magana mai daɗi, ta yi shagwaba, kai ma ka ke so. Umar bin Khattab ya ce namiji sosai in ya shiga cikin iyalansa yana zama kamar yaro ƙarami ne.
Allahu Akbar.
Kun kasabi, ka zama kamar yaro, ana jin daɗinka, maganganunka na daɗi. Zauji almasu masu arnab warri'u ri'u zarnab. Ka zama mai laushi, kana magana mai daɗi, saboda mai maganan kama ba ta son ka bar gida. Ka iya yobin, ka iya rarrashi.
Allahu Akbar.
Salamatu, Allah ya kiyaye ki. Kyonki ai tun da aka yi ni ban taba gani ba.
Allahu Akbar.
Kina da kyau sosai. Ni ban ganin kyau ma sai na ganki.
Allahu Akbar.
In dai ban ganki ba to muni nike gani. Sai na ganki sai in ga kyau. In ba don ba don ba da me dai samu sa fitila ma daki na ya zama dole ne, don ke kare kin kake haskaka gida. In ba don ba don ba, in ba don ba don ba, me dai sa in sai mattress? Laushin ki kurun ya kai ma ba neman mattress. Sarauniyar mata, ka ce Allah ya kiyaye ki. Ya ce kin san matsayinki, gobe kiyama ke ne sarauniyar hurul ini cikin gidan aljanna. Game da hurul ini, ka ce shugaban hurul ini kenan. Allah ya kiyaye ki shugaban hurul ini.
Amin.
Kana wanga maganganun nan shi kenan. Ko ma baka samu kuɗi wata ce kai dai je an dafa maka abinci ka ci. Amma ba ce ka ta dabara ba. Akwai wanda zai zo kiyama kawai lissafin da za mai ya shiga gidan aljanna, loman da matansa ta ci cikin abin da Allah ya bashi. Ta ci fried rice, ta ci pizza, ta ci KFC, ta ci tilapia, duka mala'iku na zanawa.
Allahu Akbar.
In ka so tilapia an zana cikin mizani, in ka zo kalawale an zana, in ka sawo wasa-wasa an zana, in ka so yoro-yoro, iko Allah yana da ban mamaki, yoro-yoro, kai mata na ciye ciye wo yoro-yoro. Gobe shi ma an zana. Salamu alaikum, yau kake dafa abinci, zan kawo abinci ne. Ta gida gaba da ka kawo kaya daban-daban, ka kawo fried rice, ka kawo su shrimp, ka kawo an hada an gama lafiya, zauna ki ci kawai.
Allahu Akbar.
Zaka zo kiyama gaban Allah. Kai fa ce Allah ni dai amanar da ka bani ita na riƙa ka zo sha kawo ta tana tsaye. Abincin da ta ci, rigan da ta sa, wurin da ta kwanta, kwanciyar hankalinta, kai kurun za maka gafara abu da maka ƙofar gidan aljanna.
Allahu Akbar.
Shi yasa malai ya ce kaka kai gaban Allah ba mata. Don ka ce ba mata ya zai wanga lissafi. Shi yasa kai ƙoƙari bayan Allah. Ka ta duba ba wanda zai gyara maka matanka she kai. Duk matan da kake gani su yi ban sha'awan ga maza suka gyara su, kai ma zama namiji.
Ka ga wata ta yi kyau, in ma ta yi kyau ba ta yi aure ba, wani namiji ne babanta shi ya gyara ta.
Allahu Akbar.
Ya kamata duk macen da ta fito gidan mahaifinta to tafi kyau gidanka fiye da ta fito gidan mahaifinta.
Allahu Akbar.
Amma 80% matanmu gidan mazan suke lalacewa. Ya lulusunta, ya disorganize, ya disintegrating ta, ya babata ta sam, yana neman sabo. Kai za ka gyara, ka gyara ta, ka ƙawata ta, ka sa mata mai kyau, duma ka bata mai mai kyau ta shafa, ka sai mata sabulu mai kyau ta yi wanka da shi, sannan ka bata turare mai kyau ta sa gida, ka sai mata 90s masu ban sha'awa. Kai da kanka ke zuwa kana duba, an shigo kana duban wando, ka sa wandon ga ya kyau, za ga ka sai tana gida ko ka zuba, ka sai su wannan wax nan, su ya ake kiran su super wax nan, su super wax nan, abin ga golden wax nan, gold diamond wax nan, duka ka sai. Ka sai mata riguna masu kyau. In ta yi shiri ka ce kai mata na ki kyau. Wa'ansu duk macen da kaga ta yi kyau gidan aure, wani namiji ya gyara ta. Eh, kai ma gyara.
Allahu Akbar.
Amma kai ka zama kutubunku, ka zama soko, ka zama bodiye. Kai in ba kanka baka san kowa ba. Akwai mazan da ke ma matansu kulli, yana ɓoye, yana ɓoye alheri. In dai akwai namijin da ke sa kuninsa cikin Zariya saboda mata. Zariya. Shi sa Allah ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ku zauna da su bil ma'ruf, da nagarta. Shi sa manzo Allah gabani ya bar duniya ya ce ittaqullaha fin nisa fa innakum akhadhtumuhunna bi amanillah wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Gabanin manzo Allah ya bar duniya fa, yana daga cikin maganan ƙarshen da ya ce ittaqullaha fin nisa, ku ji tsoron Allah a cikin lamarin mata, duk abin da Allah ya ba su na haƙƙi ku kyautata musu.
Allahu Akbar.
Kamar ta ji daɗinka sosai, ta shagwabe gidanka, ta shagwabe, tana yi kaman kubewa.
Allahu Akbar.
Ta yi kyau, da an ga kyan matanka da darajar matanka, an duba ce ka lalle mijinki namiji ne.
Allahu Akbar.
Amma mu yana neman chop tea, chop nama, yana neman arahan kunu. Tana zuwa Dubai, tana zuwa China. Kuma in gafara mata masu tafiyan na, Allah ya sa albarka, Allah ya sa su je su komo lafiya. Amma in mata da mace na yawan tafiya kuma me kuma ya saura? Ko dai me ya saura ciki? Tana hustle. In tana hustling, in tana hustling, mun gane ko? Damsi ya zo ya yi ƙarfi, jiki jiki ya yi ƙarfi, ta gaji, ta wahala. Ai kai ka wannan wahala ne. Mu ake son mu yi wahala, su su yi nashe-nashe. Ba su su yi wahala ba, kai kai nashe-nashe. Mu ake son mu yi wahala, mu je China mu komo, mu je Dubai mu komo, mu kawo zinariya, mu kawo takalmi, mu kawo riga, mu kawo, mu kawo, su ji daɗi.
Allahu Akbar.
Sannan mu kawo allowance kuma mu sa hannunsu. Abin da yake so kenan. Amma kai kana alfahari wa matanka na Dubai, kai ba namiji ba ne. Ah, na. Amma da yake waɗanda kuma ba su san darajar, ba su dan darajar aure ba, shi kaga matan shi Dubai take, wawa irin shi kenan. Shi sa bai Allah, sunnan manzo Allah ba abin da ya kai shi daɗi. Sunnan manzo Allah na da daɗi. Duba, manzo Allah ba yana da arziki ba ne fa, ba arziki yake da shi ba, amma har ai tashin kiyama, har ai tashin kiyama ba mace da ta taba jin daɗi kamar matan manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ashe abin ba zukiya ba dukiya ba ne, ba dukiya ba ne, ba arziki ba ne. Manzo Allah kadan da ya samu, kadan da ya samu kan ya shiga bakinsa sai matansa sun more. Ya bayar nan, ya bayar nan. Kuna ji da Allah ya ce ka auri matan manzo Allah nan, kana ji wa wani saboda wani kishi ne ko na abu? Ba ka iyawa. Billahi alazim ba ka iya, ba ka iyawa. Matan da manzo Allah ya zauna da ita, da za a kaddara a ce wani ya aure ta baya ko minti da baka ka zauna da ita. Saboda abin da take sa wurin manzo Allah na mu gamu mu dari ba mu mata. Matan manzo Allah baka iyawa. Wallahi baka iyawa sam. Ko mu nan ma akwai wani ya auri mata, kai baka iyawa.
Baka iyawa, ka shiga ka gudu.
Sise.
Eh, akwai wani aure a Accra haka nan. Daga Accra wani ya auri mata. Muka yi fama yadda za a yi a zauna, abin bai yi ba, aka sake. Shikenan labari ya zo za ta aure. Na ce wancan za ki aure? Ta ce wallahi malam zai aure. Shi na ce kai za ka aure ta? Wai ba damuwa. Na ce to Allah sa kare lafiya. Bayan wata 2 ba sun rabu. Shi ban tambaye shi ba, amma ta ce malam bai iyawa. Ita kanta ta ce ya ce kai malam bai iyawa.
Sise.
Balantana manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Anas bin Malik ya ce manzon Allah ƙarfin mazajen zamanin shi 10 shi ka nake da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya shiga nan ya fito, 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 ya zo ya zauna kuma.
Allahu Akbar.
Kayya ba ka iya, a ba ka iya, ba ka iya, ba ka iya. Kai da yi na wata wallahi yau da naje aikin tukunyan nan, wallahi na aza tukunya ai. Wallahi yau wani ƙarfe da na daga magazin. Ni na ruwa in ka daga ƙarfe ashe ni kai ka daga ni kenan.
Sise.
Wallahi yau ban samu mota ba, na yi tafiya da yawa. Dukan ka gana wanga magana ana dodge kenan. Shega tana
Sise.
Shi yasa mu roki Ubangiji, shi yasa muke roƙon Allah ya ba mu lafiya.
Amin.
ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا. Kana ta addu'a, kana addu'a Allah ya baka kuɗi, kana addu'a Allah ya baka arziki.